Adam ya wata kalma, an yi wani abu tsakanin matan mai kiwo da mai kiwo.
To fa.
Matan mai kiwo ya kiwo ta sa ya kai kasuwa. Da zuwa ya sai da sa, ɓarawo ya sace kuɗi.
A'a.
Ya dawo gida ya haɗa kai da gwiwa.
To fa.
Sai ta ce, "Mai gida, mai ya faru?" Ya ce, "Allah ya ƙida ya ɓarawo." Sai ta ce, "Allah ya saka ɓarawo da alkhairi."
To me ya faru?
Ai na gaya maka, ai anan ma kowa yana zaɓen nasa ko?
Gaskiya ne.
Ya ce, "Me kike nufi? Kuɗin san da fa aka sace." Ta ce, "Ai na san za a sace."
To fa.
Ya ce, "Saboda mai?" Ta ce, "Sannan sai ka haɗa ma dusa da ke kai kwana yana ci. In na ce ka ba abinci, ka ce baka da kuɗi. Ai shi kansa san haƙi na ya cinye."
To.
Ya ce, "To san ya zama kishi yake." Ta ce, "Ai gwari kishiya da sa."
A'a.
Dan an ka bai kishiya komai tsaya za ta ci ta bani.
Dole ne.
Shi kusa an ka haɗa masa ya fi kishiya illa, shi kaɗai ke cin abinsa, zan ba zan iya cin dusa da ke kayi ba.
A'a.
To kullum ina gani ina bakin ciki, to yanzu kaga Allah ya cika min buri na, ka sayar an sace.
To fa, sata ta saci sata kenan.
To in ko magana ki haka ne, Allah na tuba.
Allah sarki.
Kuma ina kira ga masu mugun wannan hali, Allah ya sa su kiyaye.
Wato ai gaskiya kawai a zauna lafiya.
Ai gaskiya a zauna lafiya, Kabir. Ai abin da yasa nema wannan shimfiɗa kenan. Tinubu abin da yake so iwa Najeriya, duk mai zagin sa sai ya taɓi.
Eh?
Duk mai zagin Tinubu, ba sa yin research mutane.
Ba sa bincike.
Jama'a ku dinga sauraro kuna jin wai Tinubu ƙoƙarin me yake yi. Wanda ka tubar da shi kai min raqiya ta mulki ya shigo hayyacinsa, hantarsa ta saki, ina shi ina dukan wani.
To ana son wani baya jin riƙiya sai dai a mai girka.
Wai ka san asalin maganin shege dan cinwa?
A'a.
To ai barayi ne guda 15.
To Alhaji Garba.
Sai biyar suka tuba. 10 suka ce mu ba za mu tuba ba, yanzu ma muka fara.
To fa.
Sai biyar suka samu mutanen gari.
Ƙara ƙaƙa ƙaƙa.
Eh, suka ce in kuka ga an hudan wando wane ne.
A'a.
Idan an hau rumbu an cire rumbun wane ne.
To fa. Da alama dai Peter Obi ya fara neman izinin bizar bazama domin zama a jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Inda yanzu haka aka wayi gari abin alfahari yana kirari da jinjina shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu bisa ziyarar da ya ce ya je ya kai jihar Benue. Abin da Garba Kore Dawakin Kudu a wannan rana ya zo yana faɗin ai dama da sannu walƙiyar gaskiya za ta bayyana a Najeriya kowa ya ganta.
Kaga Bahaushe ya wata kalma ko yace da sannu gaskiya take warware komai. Bahaushe ya ce kuma da sannu kunkuru yakan hau giginya. Idan ka rasa komai ka iya magana, domin magana jari ce. Magana tana iya buɗe abin da makulli baya buɗewa. Ka gane Hausa, Kabiru?
Magana za ta iya buɗe
abin da makulli ba zai buɗe ba.
Hausa ta mun tsauri, Alhaji Garba.
To an maka gwari gwari, ai kaga Peter Obi yau ya yaba Tinubu ko? Shi wannan yaban ai sallamawa ce.
To rigima ta ƙare.
Kuma duk mai ƙaunar Tinubu yau ya yafe wa Peter Obi.
Ba sauran daru, ya miƙa wuya shi ma.
Ai ya fito ya gaya duniya yana yaba wa shugaban ƙasa Tinubu wajen ziyarar da ya kai jihar Benue akan matsalolin tsaro. Ya je ya musu jaje kuma ya kira, kuma jiya muka yi magana da kai, ai shi kansa Tinubu ya kira akan tsaro saboda fushin da yi akan harkar.
Ba zai lamunci halin da ake tafiya ba.
To kaga wannan al'amari ne da kaga mu jiya muka yaban shi, kuma ya Peter Obi yau yayi ko? Ya dawo irin aikin mu ko?
A ya miƙa wuya shi ma.
To ai da mun kara yake wa sa Atiku, kara yake wa shi wannan tsohon gwamna El-Rufai.
Shi ma da alama ya gama nuna lugof.
To shi Peter Obi ya faɗa Najeriya matsayinsa da 'yan Najeriya. Ya fito bayan wannan kalamai da yau masu laushi, dan annabi ya koyar da mu ga gashi nan wani kalamu da magana mai daɗi.
Wato irin abin nan, zance mai kyau na iya kashe gobara.
Zance mai kyau yana iya kashe gobara. Kana ji? To shi dai zancensa ya kashe masa gobararsa yanzu daga dukkan alamu.
Kun yafe masa.
A ni dai na san tabbatar Tinubu ba ruwansa, ya yafe masa, Ganduje ma zai yafe masa, yauran shugabanni za su yafe. Abinda nake so in kai ka kai.
To Alhaji Garba.
Mai girma Peter Obi tun a baya fa yayi maganganun da ya kamata dan Najeriya gane cewa Peter Obi ya nema kansa mafita.
Ka ce daman ya daɗe a katanga.
A'a, ba katanga ba ce, in ka je kogi ka rasa mai fito.
To.
To samu gindin bakin kogin ka zauna.
A'a.
Ba hanyar ka ce kai kaɗai ba, Kabiru.
To fa.
In Allah da za a samu wani matafiyin irin ka kula mako biyu. To in kai dabarar ka ta haura kogi ta gagare, to shi zai zo da tasa. Ai gajere ma yana haura ruwa, Kabiru, ko?
Ta ina?
Ga komi ga kwara-kwara, duk in ya hau zai haure ko?
Haka yake wannan tsari, Alhaji Garba.
A to kai da baka san ruwa ba aka ce da kai ka koma gefe ka tsaya ka ji labari, Kabiru.
Shi kenan, magana ta ƙare.
Yawwa, ai amfanin ka jira a bakin kogin nan, Allah zai kawo naka wanda zai taimake ka ya haurar da kai.
Wato inda zaka je kasuwa sai ka samu takalmi daidai da kai.
Sai ka samu, ai su mutane ba su fahimci Allah bane, Kabiru.
Na ga alama.
Duk inda ka je Allah ne ya kai ka.
Gaskiya ne.
Duk inda ka tafi Allah ne ya tafi da kai, kuma duk inda ka tsaya Allah ne ya tsaye da kai.
Tinubu da sannu dai kaji yan adawa sun fara ganewa.
Kowa ma zai gane, rakawa ake yi. Ai ko su wannan yan tawagar da suka haɗa kai suke wannan gangan kwan, akwai wanda suke zuwa don su ji sirrinsu.
A'a.
Waɗan Najeriya tarkonsa nawa ne?
To da kake magana ta harkokin tsaro da yadda Peter Obi yake jinjina shugaban ƙasa bisa waccan ziyarar da ya kai jihar Benue. A nan ma dai shugaban ya ɓara.
To.
Shugaba Bola Tinubu ya bayyana kafa 'yan sandan jihohi da cewa ya zama wajibi don fuskantar matsalolin tsaro da ke addaban Najeriya.
Ka ji abin da ya ce.
To Alhaji Garba.
Ya ce tsaron Najeriya ya zama babban abu. Ya zama gundume mai ya zama abin da ake cewa wankin hula yana nema ya kai mutanen Najeriya dare.
Wato dole a tsaya tsayin daka tsaiko tsabba tsana ba tsangwama.
Yawwa, yanzu misali. Kowace jiha tana da shugaba. A baya can kafin masarautu su lalace, masarautu ne suke aiki.
A jihar Kano da shugaba, Alhaji Garba?
Eh, akwai shugaba, Kabiru.
Ka Alhaji Garba, an yi rusau fa.
Ka yi haƙuri, biyo ni a hankali.
To.
A tun da Fir'auna yi mulki, kowa sai kai mar afuwa yanzu.
A ka ce ya samu takwara a Kano kenan.
Kana ji? A'a. Saurare ni, Kabiru.
To na baba.
Idan ka tafi Katsina, a da can mai unguwa shine yake zama wakilin sarki. In ka zo Kano, mai unguwa ne wakilin sarki, shi kuma sarki shine wakilin gwamnati ko? To masarautu sun yi rauni, in ka je ka ce ga mai laifi ma, da daidai ya zo ya dada maka wuka. To kaga faɗar ta gagara. To amma yanzu 'yan sandan cikin gari an yi tufaki abin da Tinubu ya tsara, kana ji, Kabiru?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Yanzu nan Kano ba muna da 'yan jagaliya ba?
A sosai mako, suna sabota mutane.
To sai a ba su yi nufin a ce kun zama 'yan sandan gari, ba kwacen waya za ku yi ba, kama masu laifi za ku yi.
A ce an daina huda cikin mutane da wuka.
Yawwa Kabiru, to waɗannan matasa su ne za su hana ɗan rago da bai samu aikin yi ba su bi su kama shi.
Irin abin nan abokin damo guza.
Ɓangaren nan da suke kama 'yan wiwi, ya kaga abin su ne ba ya sun duba wannan ya tuba da 'yan wiwi ba?
Shi kenan kuwa, biri shi ya san ayaba.
Yawo ɗan gari ya san kullinta, ya san naɗinta, ya san dabarar su. In ka sa ta a safa ma sai ya ce maga takalminka. To ka ji, to yanzu ni da kai in aka sa mu kama ɗan wiwi, a ina za mu gan shi?
Amma fa kada irin abin nan, kan ku ɗauke su kuma su ci gaba da halin su.
A'a, albishirinka Kabiru.
Farin goro kyakkyawa.
Wanda ka tubar da shi kai min raƙiya ta mulki ya shigo hayyacinsa, hantarsa ta saki, ina shi ina dukan wani.
To ana son wani baya jin riƙiya sai dai a mai girka.
Wai ka san asalin maganin shege dan cinwa?
A'a.
To ai barayi ne guda 15.
To Alhaji Garba.
Sai biyar suka tuba. 10 suka ce mu ba za mu tuba ba, yanzu ma muka fara.
To fa.
Sai biyar suka samu mutanen gari.
Ƙara ƙaƙa ƙaƙa.
Eh, suka ce in kuka ga an hudan wando wane ne.
A'a.
Idan an hau rumbu an cire rumbun wane ne.
To fa.
Suka ba da labarin sata kowa. Suka ce to duk wannan i wannan sai ku zo ku gaya mana, mu kuma sai mu ja ku gaba ɗaya mu kai ku gidansa.
Kaji ikon Allah.
Eh, sai mu je mu mai shegen duka, shine maganin shege dan cinwa. To wannan anan aka samo ta. To daga nan fa 10 nan da suka tuba.
Su ma.
Eh, to biyar sun ba da haɗin kai. Shi yanzu Tinubu in ya sa'a duk wanda ice ya bijire ice ya tuba, to ga nufin kai ne ɗan sandan jiha, zai zauna ne?
Wato shugaba Tinubu fa da gaske yake kan tsaron ƙasar nan, abin na damunsa.
Duk dabaru ne, kaga ba Matawalle yana fita ƙasar waje ba?
Sosai ma kuwa.
A nan yake samo irin wannan dabarun ayi.
To.
Mai girma Badar Talamil, shi dabarunsa in ya kawo su, su ma a nan ake sakin su.
Faji minista mai gemu.
Malam Nuhu yana karɓar sako daga gurare daban-daban a ƙasashen duniya na yadda za a yi, su suke tattara su gaya masa da Badar da Matawalle su ce to mai girma a Malam Nuhu ga dabara ta zo. Yanzu ake bai fita asuba shi dare baka da tsoron kowa, hannu baka tsoron riko.
To fa.
To sai je ya sami shugaban ƙasa ya ce Mustapha zan ga dama. To shi kuma da ya gaya mar yake yadda.
Allah sarki.
In Allah da a shekarar nan da muka dirfafa sai mun kori rashin tsaro a Najeriya.
Ai wato shugaba Tinubu na ƙoƙari akan tsaron na, Alhaji Garba, in ka kalla kadi ba.
Hankalinsa yana kai ba na gaya ma jiya ba yadda ya ɓata rai daka kowa harara.
Duk da ne na ji wani ɗan cika shaida da ido ɗaya yake bacci.
Yi da ɗayan mana, ina ruwan mu, ka san yadda duniya take da daɗi ne Kabiru, in ji mumuni.
A'a.
Ya ce wallahi mumuni ne, ya ce duniya tana mar daɗi.
A'a.
Matarsa ta ce mai kake nufi? Ya ce sai kai ta kirya da tsinannu baka sani ba.
To fa.
Ta ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce mata ta fara da na saka ai ban kaɗaɗɗiya ce. Eh, amma da na sake ta yin ganta a titi kalau kai mutum a tafa da kyau yake, in ji Bahaushe. Eh, ganganci ya ɗauki ire ruwa ne ya kai ta gidansa ya shiga uku. Kana ji?
So ba na ina jin ka, Alhaji Garba na baba.
Kuma shi ɗan adam ya wata kalma, an yi wani abu tsakanin matan mai kiwo da mai kiwo.
To fa.
Matan mai kiwo ya kiwo ta sa ya kai kasuwa. Da zuwa ya sai da sa ɓarawo ya sace kuɗi.
A'a.
Ya dawo gida ya haɗa kai da gwiwa.
To fa.
Sai ta ce mai gida mai ya faru? Ya ce Allah ya tsida ya ɓarawo. Sai ta ce Allah ya saka ɓarawo da alkhairi.
To me ya faru?
Ai na gaya maka ai anan ma kowa yana zaɓen nasa ko?
Gaskiya ne.
Ya ce me kike nufi, kuɗin shan san da fa aka sace? Ta ce ai na san za a sace.
To fa.
Ya ce saboda mai? Ta ce sannan sai ka haɗa ma dusa da ke kai kwana yana ci. In na ce ka ba abinci ka ce baka da kuɗi.
Ai shi kansa san haƙi na ya cinye. Ya ce to san ya zama kishi yake, ta ce ai gwari kishiya da sa.
A'a.
Dan in ka bai kishiya komai tsaya za ta ci ta bani.
Dole ne.
Shi kusa an ka haɗa masa ya fi kishiya illa, shi kaɗai ke cin abin sa, zan ba zan iya cin dusa da ke kayi ba.
A'a.
To kullum ina gani ina bakin ciki, to yanzu kaga Allah ya cika min buri na, ka sayar an sace.
To fa sata ta saci sata kenan.
To in ko magana ki haka ne, Allah na tuba.
Allah sarki.
Kuma ina kira ga masu mugun wannan hali, Allah ya sa su kiyaye.
Wato ai gaskiya kawai a zauna lafiya.
Ai gaskiya a zauna lafiya, Kabir, ai abin da yasa nema wannan shimfiɗa kenan. Tinubu abin da yake so iwa Najeriya, duk mai zagin sa sai ya taɓi.
Eh?
Duk mai zagin Tinubu, ba sa yin research mutane.
Ba sa bincike.
Jama'a ku dinga sauraro kuna jin wai Tinubu ƙoƙarin me yake yi.
Babu tsamin dangantaka tsakanin Tinubu da Kashin Shatima, in ji shugaban jam'iyyar APC na shiya Arewa maso gabas, Alhaji Mustapha Salihu Sa'i, ya ce illa dai shugaba Tinubu ke da ikon zaɓin wanda zai masa mataimaki.
Kwamarar Mustapha Salihu Sa'i, kaji?
Ayako ya sha zargi, ya sha bulalan maganganu bakin 'yan Najeriya.
Ka ga kwantar da hankalinka, ka bi Allah iya ƙarfinka.
To fa.
Eh, ka bi Allah iya ƙarfinka, Kabiru.
Ka ɗaura alwala, ka yi sallah, ka yi halala, ka gode Allah.
Yawwa, ka bi Allah iya ƙarfinka, Allah ya cika maka ragowar kuskurenka, kana ji, i gyara maka su. Mustapha Sa'i, shi kwamarar Mustapha Sa'i, abin da ya fito ya gaya wa duniya, ai 'yan jarida ne suka same suka ce suna so ya musu ƙarin bayani.
To fa.
Ya ce to ai abin nan a bayyane yake, ba jam'iyyar APC kawai a Najeriya ba, duk jam'iyyun nan na Najeriya babu wanda zai zaɓa shugaban ƙasa mataimaki sai ka yi kara, ka yi adalci, ka faɗi sunan ɗan takararka shugaban ƙasa wani, sannan kuma shi shugaban ƙasa ne yake da ikon ya ce Kabiru kai ne za ka yi min mataimaki. Babu wata matsala tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Ko mutanen Najeriya su fito su faɗin da matsalar suke, su mutanen Najeriya ne suka matsa a samar da matsala, su ne suka damu sai sun ga matsala, su ne suka damu matsala ta faru. To kuma duk abin da suke ɗin da matsala ba za ta faru tsakanin shugaban ƙasa da mataimaki.
Dambu babu mai, mai hakan ke nufi, Alhaji Garba?
A'a, to shi dambu ba maganin yunwa ba ne, Kabiru?
Babu man?
Sai ba mai zai maganin yunwa?
A dambu ba mai ai sai dai shaƙewa, Alhaji Garba.
A'a, dambu ba mai ya ji gyaɗa, ita gyaɗa ce ba a mai da ita mai ba aka zuba uwarsa, ai gyaɗa ita ce uwar mai.
Amma fa cewa aka yi bako da sallama aka san shi, in babu sallama mugu ne, ta bayan gida ke haurowa.
Shi wannan abin da shugaban shiya jam'iyya na shiya arewa maso gabar, kana ji, Kabiru?
Ina jin ka, Alhaji Garba na baba.
Ita ce magana ta gaskiya, PDP in ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa ba ta faɗar mataimaki. APC haka ne, APGA haka ne, AD, duk jam'iyyun nan haka suke, Kabiru. Shi idan aka tabbatar da primary election, kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Ɗan takarar shugaban ƙasa shi ne zai tabbata ɗan takara, sannan ya ce to wane ne ɗan takara. Zan baka misali guda uku. Shi kansa kayan sanda aka yi firamare ai ba san shi ne ɗan takarar mataimaki ba.
Ba sani ba.
Mai girma Atiku Abubakar lokacin Obasanjo da aka yadda aka gama firamare ya ci gwamna ma, ko bai ci gwamna a jihar Adamawa ba?
Ba ni da wannan hadda karatun.
To daga baya aka gaya wa duniya Atiku ne zai bi mataimakin shugaban ƙasa. Yana can ya ci gwamna, aka ɗauko shi aka bai da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. To mutane ne suka matsaye sun haɗa faɗa tsakanin shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Sakona na ƙarshe, ina ƙara kira ga 'yan Najeriya a yi wa shugaban ƙasa addu'a, a yi wa ƙasa addu'a. Allah Ubangiji ka zo na mana ƙasar mu lafiya lau.
Amin dai.